أعوذ بالله من اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا nawa, 20 da nawa ga wata?
Shidda ko? Da shidda ko?
Na'am.
Kamar da shidda ko? Aje an ci da
26 ga watan Muharram, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya dace da 12 ko 13?
12.
12 ga watan Julai miladiya shekara ta 2026. Ci gaban karatunmu na Ar-Rahiq al-Maktum, muna cikin magana game da yaƙin Uhud. Mu za mu tashi isha'atu maqtalin nabi sallallahu alaihi wasallam wa atharuhu 'ala al-ma'araka. Jita-jita ta kisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tasirinsa akan fagen daga. Ya yi tasiri sosai. Na'am, ci gaba.
ولم يمض على هذا الصياح دقائق حتى شاء خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم في المشركين والمسلمين. وهذا هو الظرف الدقيق الذي خالت فيه عزائم كثير من الصحابة المطوقين الذين لم يكونوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وانهارت معنوياتهم حتى وقع داخل صفوفهم ارتباك شديد وعمتها الفوضى والاضطراب. إلا أن هذه الصيحة خففت بعد التخفيف من مضاعفة هجمات المشركين لظنهم أنهم نجحوا في غاية مرامهم. فاشتغل الكثير منهم بتمثيل قتل المسلمين.
ولم يمضي على هذا الصياح، صياح ne ko?
دقائق.
Daqa'iqu. Wannan hargowa ɗan daƙiƙoƙi, ‘yan mintuna ba su wuce ba bayan an yi ta. Yani hargowa cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wani ya kashe can mu kuma can baya wani ya kashe abin wannan Mus'ab bin Umair, wanda ɗan khala Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sun yi kama sosai. To ganin ya kashe shi sai ɗauka shi Annabi ne ya kashe. Sun yi kama da juna sosai shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai hargowa ya ce ai ya kashe Annabi. To wannan hargowar da ya yi, ‘yan daƙiƙoƙi ba su wuce ba bayan yinta, hatta sha'a khabaru maqatal Nabi sallallahu alaihi wasallam fil mushrikin wal muslimin, har sai da labarin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya watsu a cikin mushrikai a ɗaya hannun da kuma cikin musulmi a ɗaya hannun shi ma. Ko ina labari ya game. Wa hadha huwa az-zarf ad-daqiq. To fa wannan shine lokaci mai wahala alladhi kharat fihi azaimu kathir min as-sahaba. Lokaci ne dan kaɗan mai wahala wanda niyoyi azaim kharat suka yi hargowa, suka harzuka, shine kharat suka harzuka na sahabbai almutawwiqina, waɗanda suke hankoro. Mutawwiq shi mai hankoron abu bai da ƙarfi amma ya nuna ƙarfi gare shi. Yani azama su dai ta zabura su sahabbai. Alladhina lam yakunu ma'ar rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda tun can farko ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ba, suna tarwatse tun da fagen dagar ya rincaɓe. Wanharat ma'anawiyatuhum, kuma a ƙarfinsu inharat ya abin nan ya dullushi.
Hatta waqa dakhila sufufihim irtibakun shadid, har sai da irtibak shadid, wato ɗimaucewa mai tsanani, waƙa'a ya auku dakhila sufufihim, a cikin sahu sahunsu. Tunda an ce an kashe komanda, har dole jiki ya sanyi. Wa ammat hal fawda wal ittirab, rashin tsari, al fawda wal ittirab, da kuma rikicewa, amma ta game al'amarinsu. Illa anna hadhihi sayhata, sai dai kuma wannan harguwar da an kashe cewa an kashe annabi, khaffafat ba'd at-takhfif min mudha'afati hajamat al-mushrikin. Khaffafat hajamat al-mushrikin, ta sauƙaƙa hare-haren mushrikai. Ba'd at-takhfif, wani sashe na sauƙaƙawa. Kuna gane ko? Tunda an riga an ce an kashe komanda, to sai duk wani mai niyya wani ƙwari sai ya ƙasa. Da haka al'amarin kamar guda biyu ne. Yau ce li zannihim annahum najahu fi ghayati maramihim, dan tsammanin su ai sun ci nasara ga matuƙar abin da suke nufin samu. Maram, abin da kake nema. Nan ne aka samu kalma ta marma, shine abin nan gola ta ƙwallo, dan ita kowa ke nema. Kuna gani? Fashtagala al-kathiru minhum bi tamthili qatl muslimin. Da yawa daga cikin mushrikai sun shagaltu wajen tsire gawawwakin musulmi. Bayan cewa an kashe annabi, sai suka dawo waɗannan gawawakin da an karkashe na musulmi suna soke, suna tsire su sama haka. Amfanin tsirewa, hikimar tsire mutum bayan an kashe shi, saboda wanda bai san an kashe shi ba ya gan shi, gashi an kashe shi. To kamar yadda ni isharar ɗazu, abubuwa guda biyu suka haifar tashin farko. Na farko dai su mushrikai azama su ta yi ƙasa, sun sassauta wurin yaƙi. Su ma musulmi a dai hannun su kuma sun ɗan ruɗe, sun rikice, amma wasu su kuma sun dawo hayyacinsu. Da haka wannan yaƙin da aka sassauta ya sa kuma akala yaƙin kuma za ta canja kuma. An fahimci wannan ko? Mai niyyar yin wani abu ya ɗan dakata. Su kuma a dai hannun musulmi su kuma sun hazuka. Kuna fahimta? Da haka yanzu kuma akala yaƙin kuma za ta canja. Domin kisan da aka ce ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne. Ka gani? Na'am.
نعم.
Ci gaba. Ar-rasul.
الرسول صلى الله عليه وسلم يواصل المعركة وينقذ الموقف.
To kuma yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda dama da ƙarya ne ba a kashe shi ba. Gashi yuwasil ma'araka, zai ci gaba da yaƙi. Wa yunqidhul mawqifa, kuma zai tsamo wannan matsayi da ake ciki yanzu na rashin tabbas. Zai bayyana mata lalle bai mutu ba. Ci gaba.
To walamma qutila Mus'ab أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم اللواء على علي بن أبي طالب.
Na'am.
فقاتل قتالا شديدا. وقامت بقية الصحابة الموجودين هناك ببطولاتهم النادرة. يقاتلون ويدافعون.
To walamma qutila Mus'ab, a lokacin da aka kashe Mus'ab bin Umair, a'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam liwa'a Ali ibn Abi Talib. Wannan a'ata ya da cikin af'al masu buƙatar maf'ulai guda biyu. An gane? A'ata liwa'a Aliyya. Ana ganewa? Maf'uli biyu yake buƙata. Kamar misali, kamar kalmar allama. Allama muta'addi ne, ya buƙatar maf'uli guda biyu. Idan wani lokaci idan a fili lazim ya zama muta'addi, sai ka hawa maf'uli biyu ne. Aka ce allama, allama Zaidun Aliyan ad-darsa. Zaid ya koyar da Aliyu darasi. To wannan Ali na farko maf'uli ne awwalan, shi kuma ad-darsa shine maf'ulin thani. To wannan a'ta kaga fi'ili ne, rasulu shine fa'ili, al-liwa'a shine maf'ul awwal. An gane, Ali shine maf'ul thani. An fahimci wannan fa'ida ko? Akwai fi'ili muta'addi mai buƙatar maf'uli guda, amma ko wannan maf'uli guda bai isa ta yi. Kana kawo maf'uli guda to jumla ba ta cika ba, sai ka kawo na biyu sannan. Daga cikin wannan shine a'ta. A'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-liwa'a Aliyya bin Abi Talib. Faqatala qitalan shadidan. Da haka ya bashi tuta. Ana kashe Mus'ab bin Umair, dama shi ke ɗauke da tuta amma kuma ce ba. To tutar ba za a da ta faɗi ba, sai an ka amshi ta nan take aka mika ta ga Ali bin Abi Talib. Ba wannan ba ne farkon sha'aninsa. Yakin Khaibar an bashi tuta, in ba ku manta ba, da kila yana can gaba. Faqatala, ya yaƙi, qitalan shadidan, yaƙi mai tsanani. Faqamat baqiyatu sahabati al-mawjudina hunaka bi butulatihim an-nadira. Su ma ragowar sahabbai waɗanda akwai a can, su ma sun tsayu bi butulatihim, da jaruntarsu, annadira, wadda babu irinta. Yuqatiluna, kaga dai suna yaƙi, wa yudafi'una, kuma suna defending, suna kariya, yani su yi hujumi kuma su yi defending. Wannan shine cikar jarumi. Jarumi ba a son ya tsaya kawai sai kariya kawai ya kai, ana son yana hujumi, yana kai hari, lokacin ya cika jarumi. Na'am.
وحينئذ استطاع رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يشق الطريق إلى جيشه المطوق.
Na'am.
فأقبل إليهم. فعرفه كعب بن مالك.
Na'am.
وكان أول من عرفه. فنادى بأعلى صوته: يا معشر المسلمين، أبشروا.
Na'am.
هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأشار إليه أن اصمت. وذلك لئلا يعرف موضعه المشركون.
Na'am.
إلا أن هذا الصوت بلغ إلى آذان المسلمين. فلاذ إليه المسلمون.
Na'am.
حتى تجمع حوله حوالي 30 رجلا من الصحابة.
Wa hina idhan, a wannan lokaci, istata'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da aminci ya sami iko an ya shuqqa tariqa, ya tsaga hanya, ila jayshihil mutawwaqa, zuwa ga rundunar yaƙinsa wanda an ka tauye su.
Na'am.
Wa aqbala ilaihim, sun ka fuskanto shi, suna fuskanto shi, fa arafahu Ka'ab bin Malik. Ka'ab dan Malik ya sai gane shi. Kun san Ka'ab bin Malik ko? Kun san kisarsa. Yana cikin al-thalathatu alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Wa kana awwala man arafahu, shi Ka'ab shine farkon wanda ya gane shi. Fanada bi a'la sautihi, ya kira da madaukakin sautinsa, ya ma'ashar muslimin, ya ku taron musulmi, abshiru, albishirinku, hadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai ga manzo Allah nan, ba kashe shi ba, shi duk ƙarya ce. Fa ashara ilaihi, yayi mai nuni a nismut, ya ce shiru. Ya haka ya faɗa masa haka ne, wa zalika li alla ya'rifa mawdi'ahu al-mushrikun, dan kada kuma mushrikai su gane inda yake. Kuna fahimta? Illa anna hadha sauta, sai dai shi wannan sauti balaga ila adhanil muslimin, Allah ya ɗauki wannan sautin ya kashe kunnuwan musulmi, mu'jiza. Fala da ilaihi almuslimun, sai musulmi sun ka fake inda shike, hatta tajamma'a hawlahu Hawalai 30 rajulan min as-sahaba. Kan kace kwabo, kusan mutum 30 na sahabbai sun kewaye shi. Kaga yanzu yaƙi ya fara dawowa ɗanyi, ya ɗau sabon salo. Na'am.
وبعد هذا التجمع أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم في الانسحاب المنظم إلى شعب الجبل.
Na'am.
وهو يشق الطريق بين المشركين المهاجمين.
Na'am.
واشتد المشركون في هجومهم لعرقلة الانسحاب إلا أنهم فشلوا أمام بسالة ليوث الإسلام.
Wa ba'da hadha tajammu', bayan sun haɗu an taru, yanzu kuma sai tunani da za a yi a kauce fa, da musulmi da sun yi rauni. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne in mun karanta al'ana kafafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa. Ko Imam Malik wannan mazhabarsa ce cewa idan musulmi, idan kafare suka ninka ku ninki guda, kakka ku gudu. Amma idan ninkin ya wuce guda, sun ninka ku uku, to kuna iya yin dabara ku kauce. Ba a kiran wannan guje mayaƙi. Kuna fahimta wannan? Haka nan kuma akwai shi ma ninki na udda. Idan ka ku da yawa, ƙila ma kun yi su yawa, amma kuma sun yi ku makamai. Kamar irin yanzu bindigogi gare su, tunda AK guda sai ta tarwatsa mutum nawa. To kafin mu kawo wannan, ya kamata ku san da wannan hukuncin. In an ninka ka uku ba za ka gudu ba, in dai ninki ne yawa ne kawai. Amma in an ka ninka ka biyu, ya zan kawai su 100 ne ko 50, amma ba mai makami cikin ko makaman ku duk ɗaya ne, haramun ne ku gudu. Kun ga musulmi dai kun tun farkon yaƙin nan zuwa yanzu, ita an ka rauna da musulmi. To da haka wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai fa tunanin to yanzu ya za a yi insihab al-munazzam, a dan jaye jiki, a dan insihab al-munazzam, a jaye jiki cikin tsari. Kuna fahimta? Saboda ragowar waɗanda suka rage a gudu da su. Shine al-insihab al-munazzam, kaucewa mai tsari, ila shi'bil jabal, zuwa ga cikin kwazazzabai na duwatsu. Wa huwa shaqqu tariqa, yana mai tsaga hanya, bainal mushrikin al muhajimin, tsakanin mushrikai dan da ke kai hare-hare, cikin tsari, cikin dabaru, cikin su yake bi. Sun sha makance tsakanin musulmi da dutsen, amma a haka dai ake kutsawa a samu a kai ga dutsen. Dan an kai ga dutsen to a tsira insha Allah. Washtadda al-mushrikuna fi hujumihim, mushrikan da sun tsananta sosai wajen kai hare-haren su, li'arqalati al-insihab, domin ganin cewa sun kawo cikas ga wannan zare jiki, alƙala cikas. Illa annahum fashalu, sai dai wato sun fashalu, sun samu tangarɗa amama basalati liyuthil islam, a gaban jarunta ta zakunan musulunci. Laifu yana daga cikin sunayen zaki, laif, an gane lais. To jam'i shine liyuth, asad shi ma usud. Wannan shine, na'am.
تقدم عثمان بن عبد الله بن المغيرة أحد فرسان المشركين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول: لا نجوت إن نجا.
Na'am. Na'am.
وقام رسول الله صلى الله عليه وسلم لمواجهته. إلا أن الفرس عثرت في بعض الحفر.
Hufar. Na'am.
حفر. فنازله الحارث بن السمة.
Na'am.
سمة. فضرب على رجله فأقعده.
Na'am.
ثم زفف عليه. وأخذ سلاحه.
والتحق برسول الله صلى الله عليه وسلم.
To taqaddama Uthman bin Abdullah ibn Mughira. Uthman bin Abdullah dan Mughira ya gabato. Wannan mutumin shine ahadu fursan mushrikin, ɗaya daga cikin mayaka na mushrikai. Ya gabata ila Rasulullah sallallahu zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaqulu, yana cewa la najawtu in naja, ko ni ko kai, haka ake fassara wannan, ko ni ko shi. Wa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li muwajahatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tashi ya tunkare shi. To ga wani sharrun nas, lalle kan sharrun nas zai yaƙi da Annabi kai tsaye haka. Illa anna al-farasa atharat fi ba'd al-hufar, ta fada cikin ɗaya daga cikin ramun da mushrikai sun kai saboda dabaru na yaƙi. Fana zalahu al-Harith ibn Samma, ɗaya daga cikin sahabbai Harith dan Samma, nazalahu, sai ya sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya hau dokin. Fadaraba ala rijlihi, ya sare shi ga kafarsa. Fa aq'adahu, ya zauna da shi Uthman. Wato shi Haris dokin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akan shi. Kuna ganewa? Shi kafar shi ta fada cikin rami. Nan take shi wannan Harith ya zo ya sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan wannan dokin ya hau shi. Kuna fahimta ko? Yawwa, sai ya sari kafar shi wancan Uthman da takobi. Fa aka adahu, sakamakon haka ya faɗo, ya faɗi ƙasa. Thumma zaffafa alaihi, an gane, sannan ya abin nan kama a ce ya yi mai kamun jini. Zaffafa shine khaffafa alaihi addama. Wa akhadha silahahu, sai ya ɗauki takobinsa, wal tahaqa bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Uthman bin Abdullah bin Mughira shi ya sari kafar Haris bin Samma. Kuna fahimta? Shi sari kafarsa, har jini ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya gaba, tunda Haris bin Samma ya tunkari Uthman, shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaba. To wannan karkiya sun kai ya samu jinin da ya koma ya tsaya, ya tashi cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta wannan? Na'am, ci gaba.
Kenan malam ne fa nazala tana koma ga Haris.
Eh, nazala ba sai kuma ga Haris. Nazala fal Haris, domin kaga nazala fili na musharaka, kamar fili ne wanda kuke tarayya kai da mutum. Yani ya sauko son ka ci gaba da kaurawa da Usman kenan. Kuna fahimta wannan gabar? Na'am.
Yace wa atafa Abdullah ibn Haris, Abdullah ibn Jabir faris akhar min fursan Makkah ala al-Haris bin Simma.
Na'am.
بطل المغامر.
Na'am.
ذو العصابة الحمراء.
Na'am.
على عبد الله بن جابر فضربه بالسيف ضربة أطارت رأسه.
Dan kari. Wa atafa Abdullah ibn Jabir. Shi ma Abdullah dan Jabir ya ƙara zuwa. Kusan dai kalmar ataf wanda kan fi. Bayan an yi kaza kuma ƙarin yin wani abu. Shi ma ya ƙara zuwa. Shi wannan Abdullah ibn Jabir shine farisun akhar, wani mayaƙi ne wanda cikin mayaƙan mushrikai na Makka. Shi ma ya zo al-Haris bin Samma, ya ga abin da ya auku tsakanin Haris da dawa Uthman bin Abdullah bin Mughira.
Usman.
Fadaraba bisayf ala atiki, ya kai mai sara da takobi ga kafadarsa, ya sari shi Haris. Kuna ganewa? Fajarahahu, ya mai rauni. Hatta hamalahu almuslimun, har sai da musulmi suka ɗauke shi, bai iya tafiya. Walakin sai dai in qadda Abu Dujana talbatul al-mughamir dhul isabat al-hamra ala Abdullah ibn Jabir. Walakin sai dai in qadda Abu Dujana ala Abdullah ibn Jabir.
Sai dai Abu Dujana ya dira kan Abdullahi dan Jabir ɗin can in qabda wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda. Eh, irin faɗuwa da ƙarfi shine. To shi wannan Abu Dujana, in ba kuma ce ba, shine al-batul mugamir, jarumi ne mai shiga hatsari. Mugamara shine shiga hatsari. Suna cewa a cikin karin magana, duk wanda ke tsoron dangerous bai samun nasara. Eh, to dangerous shine mugamara. Eh, duk wanda kaga ya zama jarumi, to za ka yi binciken rayuwa ta ya ta shiga hatsari shi kuma. Ka je kai ta bincika kowane irin layi, bai tsoron shiga hatsari. To shine al-batul mugamir, jarumi mai shiga hatsari. Dhul isabatul hamra, ma abu jan rawanin nan. A suna cewa da kaga ya daura shi, to akwai matsala. Ya zo ya dira akan Abdullahi dan Jabir, fa darabahu bisayf, ya sare shi da takobi, darbatan, wata irin sara, a tsarat ra'sahu, sai da kanshi ya sama. Ya sare kan sai da ya sama kamar an bugi ƙwallo nan na ajalin shi ya kare shi.
نعم.
Na'am.
وأثناء هذا القتال المرير كان المسلمون يأخذهم النعاس أمنة من الله.
Na'am.
كما تحدث عنه القرآن. قال أبو طلحة: كنت في من تغشاه النعاس يوم أحد حتى سقط سيفي من يدي مرارا.
Na'am. Na'am.
يسقط وآخذه. يسقط وآخذه.
Yace wa athna hadha alqital, ana tsakiyar wannan yaƙi almarir, mai ɗaci, mara daɗi. Dama da yaƙi bai daɗi, amma ana nan marir dangane da su musulmi. Kana almuslimuna, musulmi sun kasance, ya akhudhuhum an-nu'as, gyangyaɗi yana kama su. Wannan gyangyaɗi amanatan min Allah, aminci daga Allah, kama ta haddatha anhu alquran, kamar da Qur'ani ya ambaci haka. Arama ba mu ayan nan. Idh yughashshikum an-nu'asu amanatan min. An fahimta wannan ko? Sai ga kuma ruwan sama sun sauka. Waton bacci alheri ne, yana sa duk wasu abubuwa su sassauta maka. To za ku tuna hikimar da ta sa wanda rashin lafiyar shi ya kai matuƙa ake mai allurar bacci, saboda duk wannan homumu da wannan damuwa sai su sauka. Wato bari ba ku ya gajeruwar kissa. A lokacin da muka je imtihanin kabula jami'ar islamiyya ta Nijar, wato wannan tafiyar da tafiyar da dawowa duk cikin mugamara ne nake. Mugamara a gado muka ta Abu Dujana. Mugamara tana da yawa gaske, amma dai zan kama kissa kawai wurin ta baccin. Mun sauka, ko da muka sauka, ni na wata takardu wanda sai an bayar da su ne sannan mutum zai samu damar zaunawa zauna da wata jarabawa da ibn kabul. Ko da na je ni na ba da su ba, ba bayar ba. Kuma lokacin ƙarfe 6 na maraice an kashe, sai an dawo an amsa. Ni dawo kan hanya na amsa, ko da na je mai amsa ce shi ba zai amsa ba, ya ruhe, shikenan sai waɗi. To cikin yawa Allah dai sai ga wani wanda ni lokacin na fara jin wani mai Hausa cikin makarantar nan, sai ce ni mana lafiya da wannan kalma mana lafiya, sai na ji kamar ina cikin gidanmu. Ne mai bayani ce kawo direban jami'a ne ya karɓa, sai hau sama ya je zai ba mai tasjili, ya ce ai ya tashi. Ya ce a'a, wancan dan uwana ne, ban taɓa ganin shi ba sai ran nan, amma ga abin takardar nan, ya ce kawo, ya ansa ya min jarabawa da ita ce sanadi na cin jarabawa ta na fara karatu. To mahallin shahid, bayan kuma na ƙara komawa na samu wata magamara.
Dan bayan kuma mun yi tasjili na fara karatu, sai an ce ai takardu da an ce ai tasjili, ai ba ai ba. To sai na ruɗe gaba ɗaya, na ruɗe, na rikici. Wani mutum Sha'ibu, shi ma Bauchi yake, sai ya zo ce min zo mu je, sai kan ɗakin shi ya share mai gadon shi, ce in kwanta. Ga fanka tana kaɗawa, sai bacci. Nu'as amanatan. Wani tashi a shi lokacin ce in kwanta ɗin nan, ya tafi yana tafa fatuka, ya za a yi a ga takardun nan, ya za a yi ya al'amarin yake. Ko wani tashi sai na ga ya kawo min takarda ta tasjili cewa an riga an min tasjili, kuma jaraba da ni jiya da amta alƙabul na ci jarabawa. Nan kan gado ya aje mai ita. Ina falkawa ido na faɗa bisa gare ta. Amanatan, nu'as amana. Ya Allah ta'ala ya kawo maka bacci, hutu ne. Kuna fahimta wannan ko? To shi bacci hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, wadda idan ya kama ita, in rashin lafiya kake fama da shi ko tsananin shi, zaka iya sauƙi. In ma damuwa ce irin ta yau da kullum, zaka je ka huta. In ma gajiya kai ka taho, maimakon ka sha magani jikinka daina ciwo, ka yi wanka ka yi bacci, zaka je kuma ka tashi fresh. Allah ta'ala ya samu dace. Yace to kamar da Qur'ani ya ambace shi. Qala Abu Talha ko? Abu Talha ya ce al-Ansari, kuntu fi man tagashahu an-nu'as. Ina daga cikin wanda gyangyaɗi lullubi yawan Uhudin, ranar yaƙin Uhud. Hatta saqata saifi, har sai da ma takobi na ya faɗi. Wannan nan musaqilun ko? Anan musaqilun ne wanga. Min yadi miraran, so da yawa. Yasqutu akhudhuhu, ya faɗi in ɗauko takobin. Wa yasqutu akhudhuhu, ya faɗi in ɗauko shi. Na'am.
To وبمثل هذه البسالة بلغت هذه الكتيبة في الانسحاب المنظم إلى شعب الجبل وشق لبقية الجيش طريقا إلى هذا المقام المأمون.
Na'am.
فتلاحق به في الجبل.
Na'am.
وفشلت عبقرية خالد أمام عبقرية رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallam. Wa bi mithli hadhihi al-basala, da irin wannan jarunta ne balagat hadhihi katibatu, wannan yar rundunar yaƙi ta kai ila shi'bil jabali, zuwa ga kwazazzabai na dutsen nan, fi insihabin munazzamin, a cikin zare jiki mai tsari. Wa shaqqa li baqiyatil jaysh tariqan ila hadha al-maqam al-ma'mun. Su ma ragowar rundunar yaƙin an ga tsage musu hanya zuwa ga wancan wurin amintacci, sun kama tahiya su ma. Fatala haqa bihi fil jabal, suka haɗu da shi a cikin abin nan koguna na duwatsu. Wa fashalat abqariyatu Khalid amama abqariyati Rasulillah. Ƙwarewa ta Khalid sai ta tarwatse. Wani muka mata mu Khalid bin Walid ƙwararren mayaƙi ne, domin suna cewa ba wata runduna da yake ciki face sai ta nasara. Sanda yana mushriki haka yake, inda yana ciki za a yaƙi, to wannan runduna sai ta yi nasara. Bayan musulunta ma haka, duk wani runduna da ya shiga in an kace inda akwai Khalid ciki sai ta yi nasara. Ƙarshe dai ya gaji da shiga mugamara, shi ma ya zo ya mutu kan gado, rashin lahiya ya mutu. Masu kisa suna cewa har tambaya kan shi yake, kai ikon Allah, Khalid bin Walid ya zo ga ni zan mutu bisa gado, bayan duk an gama abin da ake yi. Jama'a, ku daina tsoron mugamara ga kowane layin ku, ku shiga kawai, a bar tsoron mugamara. Eh, da haka nan da ake zama jarumi ko ina. Duniya ta jarumi ce. Asbab guda biyu ne Allah subhanahu wataala ya saka asbab, kuma sababin biyu ne. Akwai asbab ɗin da mun kai tarayya da mu da kafirai, duk wanda ya kama su to nashi ne.
Wannan sababin shine sababin duniya. Kaga dai neman kuɗi duniya ake yi, ko neman mulki a duniya ake yi, neman ilimi, in ce ilimi mutlaqan, a duniya ake yi. To waɗanga mun yi tarayya mu da su. Duk wanda ya bi hanyar da ake bi a samu, to shi zai samu. Kuna fahimta wannan ko? Wanda bai bi ba bai samu. Wa qur rabbi zidni ilman, in ka shiga kan nema ba, in ka shiga kan nema to kace Allah baka zai baka. Amma kana kwansan ka ba zai baka ba, dan baka shiga sababi ba. Ana fahimta wannan? Ita addu'a tana cikin layin khawariqul ada, mu'jizat, wanda in ka shiga cikin dalili sai ka hada da ita, shikenan. To da haka neman duniya, neman ilimi, neman mulki duka sai in mun shiga sannan za mu samu. In ba mu shiga ba muna ji muna ganin za su samu su iyale mu. Sababi na biyu shine sababi na lahira. Ibada za ka yi, roƙi Allah subhanahu ta'ala ya ma tawfiki ya karɓa sai ya karɓa. Da haka ita lahira ta mai imani shi mai aiki. Yawwa, ita kuma duniya ta wanda ya riƙa ta ne. To wannan shine. To dukkanin abqariyarsa, yanci abqariya shine ƙwarewa ga abu. Ta tarwatse ta Khalid a gaban abqariya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi ba ku sauran lokaci? Na'am, dai.
To maqtalu Ubay bin Khalaf.
Ya. To nan mu dakata nan.
To.
Mun yi da yawa. Wannan abin da kuke gani yanzu tasawira ce. Yana kila da ke bata hita da kyau ba. In kun da sai ku duba da kyau. Can sama ya ce kharitatu ghazwat Uhud. Kharita shine kamar tasawira ne. Aka kiranta da kima tasawira yayi abin nan ne. Larabci ne. Amma kamar wani zane ne wanda ke zana maka abu yadda za ka gane shi. Ana kiran shi map ko da turanci. To map ne wannan na yaƙin Uhud. Nan ƙasa sai an ka baka keys. Kaga lamba farko ko? An sa tariqul ladhi fa'a minhu man fa'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam.
ila nabi
Hanyar da wanda suka dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dawo. Na biyu, at-tariqul ladhi farra minhu al-munhazimuna ila
Hudabi
hidabi Uhud ba'da al-intikam. To, dai bai tare kyau ba.
Al-intikasa.
Abin da ake hidab shine yan duwatsu yan ƙanana ƙanana na ƙasan babban dutse wanda ko da hannu kana iya bige su. Duwatsu na wanda gebe ke ɗaukowa wani lokaci ko ya kwakwale shine hidab. Na uku ce at-tariqul ladhi farra minhum munhazimuna ila Madina ba'da al Madinati ko ba'da al Madinati ba'da al-intikas. To lambobi ne da yana yaƙi da ku samu natsuwa mai kyau za ku ga lambobin can cikin zanen, lamba ta ɗaya, ta biyu, ta uku.
Ka sai an natsu.
Ko wataƙila in kuka yi in kuka screenshot ko ka ba wani application kila ya samu ku abin zaki da ya kamata.
Na ga lamba ta
Sai mu dakata nan.
Sai an
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وإليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.